يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, yau 21 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 7 miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi. Kuma kamar yadda muka saba, gabanin mu shiga karatu mukan ansa kaɗan daga cikin tambayoyin da muka samu. Akwai wanda ya rubuto yana tambaya akan me bambanci tsakanin annabi da manzo. Annabi da manzo, menene bambanci tsakaninsu? To wannan batu ne da malamai a da can suka yi tattauna batun bambanci tsakanin ar-rasul wa annabi ko annabi wa rasul, wanda wasu daga cikin malamai ma suka ce babu bambanci, dukkan wani manzo annabi ne, dukkan wani annabi manzo ne. Wannan tana daga cikin wasu maganganu da aka jingina wa Abu Hanifa radiyallahu rahimahullahu ta'ala. A wasu kuma suka bambance tsakaninsu da cewa shi annabi shine wanda Allah ta'ala ya masa wahayi, ya umarce shi da isar da wannan wahayi, shi kuma abin nan manzo kai shine wanda aka yi masa wahayi aka umarce shi da isar da wannan wahayi, yayin da shi kuma annabi an masa wahayin amma ba umarce shi da isar wa kowa da wannan wahayin ba. Wasu kuma suka ce annabi shine wanda Allah ta'ala ya bashi sabuwar shari'a, abin nan kai manzo shine wanda Allah ta'ala ya bashi sabuwar shari'a, annabi kuma shine wanda ya zo ya jaddada shari'ar wani annabin da ya gabace shi ko wani manzon da ya gabace shi. Wasu kuma suka ce annabi manzo shine wanda Allah ta'ala ya bashi littafi, annabi kuma shine wanda ba a bashi littafi ba. Da dai irin waɗannan maganganu da aka yi ta samu na malamai. To akwai magana da tafi shahara kuma yawancin malamai suka fi faɗarta, ita ce cewa annabi shine mutum namiji ɗa ba bawa ba, wanda Allah ta'ala ya masa wahayi kuma bai umarce shi da ya isar da wannan wahayin ba. In kuma ya umarce shi da ya isar da wannan wahayin, to wannan shine manzo. Wannan maganar ita ce tafi yawa, da yawa daga cikin malamai sun ambace ta. Amma maganar da tafi inganci ko tafi ƙarfi cikin maganganu na malamai wajen tantance waɗannan lafuzza guda biyu, annabci da manzanci, shine cewa annabi ko mu ce manzo shine wanda Allah ta'ala ya aika shi, ya yi masa wahayi kuma ya aike shi zuwa ga wata al'umma da ba musulma ba, al'ummar da ba ta kan tauhidi, don ya kirawo ta zuwa ga tauhidi. Yayin da shi kuma annabi shine wanda Allah ta'ala ya masa wahayi, ya bashi wato wahayi, amma kuma cikin al'ummar da take muminai, al'ummar da take mai imani, illa iyaka kawai yana gyara musu abin da ya samu suna yi ba daidai ba, sannan yana musu hukunci da abin da Allah ta'ala ya sanar da shi na littafi ko na littafin wani annabi da ya gabace shi.
Saboda haka bambancin su, shi manzo ana aiken shi ne zuwa ga wata jama'a, zuwa wata al'umma wacce daman can bata yi imani ba, wanda a cikinsu a samu wasu su yi imani, wasu su ƙaryata shi. Wannan shine manzo, an aike shi zuwa ga wata al'umma wacce ba mumina ba. Yana iya samu a yi imani da shi, kuma yana iya samu duka ma a ƙaryata shi, ko kuma wasu daga ciki su yi imani, wasu su ƙaryata. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa An-Nubuwat ya karrara cewa wannan shine bambanci tsakaninsu. Shi yasa za mu ga dukkan wani manzo Allah ta'ala yana gaya mana cewa babu wani manzo da ya gabaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya zo face an samu waɗanda suka ƙaryata shi. Saboda shi manzo dole za a samu waɗanda su ƙaryata shi, domin za a aike shi ne cikin al'ummar da ba mumina ba. Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik. Saboda duk waɗanda suka zo manzanni an samu waɗanda suka ƙaryata su. Sabanin shi annabi, shi kuma yana kasancewa cikin al'umma ce wacce take mumina, don haka zai yi hukunci, ko dai Allah ya bashi littafi ko bai bashi littafi ba, ya yi hukunci da littafin da ya gabace shi. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah. Ubangiji ta'ala yana ga mana annabawan Banu Isra'ila waɗanda Allah ta'ala ya ba su, wato ya sanya su suna hukunci da abin da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Musa alaihi salam na at-taura, ya zama da suna hukunci da shi. Kaga annabawa ne, amma kuma da at-taura, littafin Annabi Musa alaihi salam, suke wa mutanansa hukunci. Saboda haka shi ma manzo, shi ma annabi ana aiko shi amma cikin mutanensa. Saboda haka shi ma ta wani ɓangaren rasul ne, amma ba bil itlaq ba. Ba a kiran shi rasul haka kawai kamar yadda za a kirawo ar-rasul wanda aka aike shi zuwa ga abin nan, amma za a iya, amma shi kansa an aiko shi ne cikin mutanensa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min rasul ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi. Kaga Allah ta'ala sai ya ce wa ma arsalna min qablika, sai ce min nabi, min rasulin wala nabiyyin. Kaga ashe shi ma annabi ana aiko shi, sai dai ba a kiran shi ar-rasul bil itlaq. Ba za ka ce wa annabi ar-rasul ba, saboda shi ba a aiko shi zuwa ga wata al'umma kafira ba. Wannan shine abin da yafi ƙarfi cikin maganganun da aka yi, amma dukkan sauran maganganu da aka kawo na batun annabawa, bambanci tsakanin annabawa da manzanni, zaka ga cewa wannan batun akwai abin da zaka soka a cikinsa, akwai itiradi a kansa. Kamar a ce annabi shine wanda ba a umarce shi ya isar ba, manzo shine wanda aka umarce shi ya isar. Babu wani wanda Allah ta'ala zai ba shi ilimi kuma a ce da shi kai ya isarwa da kowa. Isar da ilimi wani abu ne wanda yake wajibi ba ma kan annabawa ba, hatta kan malamai waɗanda suka san abin da Allah ya sanar da su dole su isar da shi. To kaga a ce ga wani annabi amma shi kai ya isar, kaga wannan ba zai yiwu ba. Saboda ka duk annabawa suna isarwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ke cewa kanat Banu Isra'il tasusuhumul anbiya kullama mata nabiyyun khalafahu nabi. Wato Banu Isra'ila annabawa suke jagorancin su, duk sanda wani annabi ya tafi sai wani annabi ya maye gurbin sa. Saboda haka su suke ci gaba da karantar da mutane. In an samu barna ta bayyana a cikin al'ummar su, to annabawa ake aikowa su gyara wannan barnar. Sabanin wannan al'umma, ita wannan al'umma bayan ta babu wani, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani sabon annabi da za a aiko. Don haka annabawa, malamai su ne za su maye gurbin annabci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-ulama warasatul anbiya. Saboda haka malamai a wannan al'umma su ne a matsayin anbiya wanda suka kasance a lokacin Banu Isra'il. A lokacin Banu Isra'ila annabawa suke gyara abin da wani annabi ya zo ya bari aka lalata. Amma a cikin wannan al'umma malamai suke yin wannan aikin. Shine ma'anar al'ulama warasatul anbiya, su suke gadan annabawa. To wannan dai a taƙaice shine bambanci tsakanin annabi da manzo. Sai wanda yake tambaya game da wanda bai riski juma'a ba, wato bai riski sallar juma'a ba, ya zai yi raka'a biyu ne ko kuma a'a zai yi raka'a huɗu ne? To ga wanda bai riski ruku'u na raka'ar ƙarshe ba, wanda ya zo ya samu Liman ya dago daga ruku'u na raka'ar ƙarshe, to wannan bai riski juma'a ba. Saboda haka in an gama wannan sallar da shi, to zai tashi ya sallaci azhar ne, wato zai yi sallah ne raka'a huɗu, zai kawo biyu ya tahiya, ya sake kawo biyu ya tahiya. Saboda haka juma'arsa ta koma azhar. Haka ba wanda yake samun juma'a sai wanda ya samu ruku'u, akalla ya samu ruku'u na raka'ar ƙarshe. In ya samu liman a ruku'u a raka'a ta biyu, to wannan shine ya riski juma'a. Saboda haka in ya tashi zai kawo raka'a guda ne, shikenan juma'arsa ta cika. Wannan shine abin da aka samu daga magabata. Sai wanda yake tambaya cewa yaushe ne ya kamata ya fara azumin sitti Shawwal. Shin yana iya ya fara azumin sitti Shawwal da zarar abin nan an yi idi, ma'ana rana ta biyu kashe garin sallah? To wannan ya halatta. Ranar idi ita ce ranar wato 1 ga watan Shawwal. Wannan shine ita ce ranar idi, ita ce ya zama haramun ga kowane musulmi ya yi azumi a cikinta. Amma da zarar aka kwana ɗaya, to shikenan ranar idi ta wuce. Don haka daga lokacin ma zai iya farawa. Saboda haka wanda zai azumin Shawwal yana iya yi a farko, yana iya yi a tsakiya, yana iya yi a ƙarshe. Yana iya yi a shida a farko, ko shida a tsakiya, ko shida a ƙarshe, ko biyu a farko, biyu a tsakiya, biyu a ƙarshe. Ko ya jera su ya yi a jejjere, ko kuma a'a ya yi su a rarrabe. Duk dai yadda ya ga dama, abinda dai ake buƙata shine a samu shida ɗin nan sun samu. Illa iyaka wata ƙa'ida ta musulunci da aka sani shine kowane abu na aikin alkhairi ana son gaggawa, ba a son, ana son ka zama a cikin na farko farko. Sabiqu ila magfiratin wa sari'u ila magfiratin min rabbikum. Ana son ya zama na kai gaggawa, ka zama kai ne na farko farko, ba kai jinkiri ba, tunda jinkiri zai iya haifar da wani abu nan gaba. Sai wanda shi kuma yake maganar mamu ne, ya zo zai bi, bai yi sallar isha'i ba, ya zo ya da samu liman a sallar asham yana yi da mutane. To sai ya bi shi akan cewa zai yi sallar isha'i ne raka'a biyu, sannan ya tashi ya ciko biyu. To sai kasance liman yayi rafkanuwa a cikin wannan, wato ya samu sujudu sahwi. To wai shi ma ta lizumce shi? Babu shakka in ka bi liman, kuna sallah da liman, rafkanuwa ta samu liman, to kai ma ta same ka. Saboda haka in yayi sujudu sahwi kai ma za ka yi, in yayi qabli kaga daman ba za ka rabu da shi ba, tilas tare za ku yi. In ba'adi ce yayi, to shine sai ka gama taka kai ma, sannan in kai sallama kai ba'adi. To kaga wannan zai ansa tambayar wanda yake tambayar cewa shin ita ma sallar nafila akwai sujadar rabkanwa a ciki, akwai sujudu sahwi? Eh, sallar nafila ita ma sallah ce. Saboda haka abin da yake samun sallar farilla na sujudu sahwi, qabliya ko ba'diya, to ita ma sallar nafila akwai wannan a ciki. Sai wanda yake tambaya game da aure da dukiyar haramun, mai hukuncin sa? To abin da dai ake buƙata a aure shine a samu rukunnansa su cika, a samu miji da mata, an san wane ne miji, wane ne wace ce matar, wane ne zai auri wace ce, wace ce za ta auri wane ne. Wannan shine abin da ake kira almahal, dole a same shi. Na biyu, dole a samu a zama akwai waliyi, wato ita matar tana da waliyin da shine zai ba da ita, ubanta ko wani ko ɗanta ko wani babban yayanta ko wanda aka wakilta shi aka bashi wannan matsayin. Dole ya zama akwai wannan, akwai waliyi. Sannan dole a samu sadaki, dole ya zama an ambaci sadaki, ya zama da sadaki, ko da kuwa ba a ga sadakin a gurin ba, ko da ba a kawo sadakin ba, ko da ba a san ko nawa ba ne, ba su gama ya tantance nawa za a bayar sadaki ba, amma dai abin da ake so a tabbatar da cewa ba a yi sharaɗin babu sadaki ba, an yarda cewa za a ba da sadaki, daga baya can sa tantance. Shi yasa ba sharaɗi ba ne dan an zo an ka ɗaurin aure liman ya ce sai ya ƙirga sadaki nawa ya cika ko bai cika ba, ba ruwansa da wannan, wannan tasu ce ta rage nasu. In ma ta ce bayan an bayar ta ce ta yafe, tana da wannan haƙƙin ta ce ma ta yafe. Saboda ka babu batun cewa sai an lissafa an ga cewa ya cika ko bai cika ba. Inda da sadaki, eh sadaki, in an so a san nawa ne, eh akwai sadaki 20,000, 30,000, 50,000, shikenan a faɗa mutane su ji. Amma ba sharaɗi ba ne sai an lissafa an ga sun cika, liman yana tambaya sun cika ko ba su cika ba. To in ba su cika ba za a fasa aure ne? Wannan ba zai hana aure ba, cikar sadaki ko rashin cikarsa.
Aure ba zai ki kulluwa da wannan ba. To sannan kuma a samu shaidu, zamana akwai shaidu, sannan akwai shaidu ba lalle ne a same su a nan take ba. Ana iya yin aure daga baya a sanar da mutane cewa to wane ya auri wance. Shine abin da ake buƙata, babban abin da ake buƙata shine ilanun nikah, i'lan shine kusan abin da yanzu ake yi a ƙasashen mu. Ba shaidu ne, ana tara mutane ba da sunan shaida ba ne. Shaida adalai biyu ake buƙata, amma in abu ya zama kowa da kowa ya ji labari ga sunan ma duk an zo gurin, to wanda ya zama i'lanun nikah. Saboda haka baya buƙatar ma har liman ya riƙa cewa kun shaida, kun shaida, suna eh mun shaida. Wannan ba shaidu ba ne, kun wuce shaidu yanzu. Magana ce ta an zuzuta, an yayata auren, kowa ya ji labari. Saboda haka ganin ku a gurin shikenan ya isa. Kun ga gawa ne ya zo an ɗaura aurensa da wanci, shikenan wannan shine abin da ake buƙata, ku gani da idan ku ya zama na kuna nan aka yi, amma ba ku ce mun shaida ko ba mu shaida ba. Saboda haka shi wannan koda daga baya aka same shi, aure yayi, ba a cewa aure bai yi ba. Sai siga wacce ita ce kalmar muna neman auren wance daga wajen waliyinta, shi kuma waliyinta ya ce na aura mawa ne, a bar walinci na wance. Wannan siga shi kuma sannan ya karɓa masa, wannan ita ce ake cewa siga, tilas ne a same ta. To aka samu waɗannan aure yayi. Abinda yake batun kuɗin da aka bayar na sadaki halal ne ko haram ne, wannan kuma wani abu ne daban. In ya ba ta kuɗin haram, ita bata san haram ba ne, to ita halal ta ci, shi abin ya shafa, kuma aurensu yana nan. Wannan baya lalata musu aure dan ya zama na kuɗin da ya bata na haramun ne. Illa iyaka dai masu kuɗin in ran da duk suka gano ko sata sayi ko kuɗin wasu ne ya danne, su bi shi su kwaci kuɗin su, amma ita abin da ta karɓa sadakinta ne. Sallah gabanin lokacinta, sallah gabanin lokacinta da minti 1 ko minti 2 ba ta yi ba, matuƙar ba mutum a cikin halin tafiya yake ba da aka halatta masa jam'u taqdim. Wanda yake halin tafiya an halatta masa ya hada sallah azhar da la'asar, yayi su a sallah azhar. An halatta masa ya hada maghrib da isha'i, yayi su a sallar a lokacin sallar maghrib. Amma in banda wannan, wanda yake da damar, wanda yake mutumin da yake mazaunin gida ba mai uzuri da aka ba shi damar jam'u taqdim ba, kawai haka kawai ya zo ya kama sallah kafin lokacin ta, wannan bata yi ba. Allah ta'ala ya sanya wa salloli lokaci, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Saboda haka in kabbara harama kawai aka samu a wajen lokaci, sallah bata yi ba. Da mutum zai zo ya kabbara harama kafin lokaci, iya kabbara harama ce kawai ta shiga wajen lokaci, amma sauran abubuwan duk da ya yi su a cikin lokaci, sallarsa bata yi ba. Saboda kabbara harama a farilla ce a cikin farillan salloli, idan aka rasa ta an rasa sallah. Saboda haka dole ne a kula da lokaci. Shi yasa dole masu kiran sallah su riƙa tabbatarwa cewa lokaci yayi kafin su kirawo sallah, domin in suka kira sallah kafin lokaci, matan da suke gida wanda suke bin kiran sallah, in suka tashi suka yi sallah a lokacin, kaga sun yi ta a wajen lokaci. Wanda yi ta kafin lokaci ba ta yi ba. Sai mai tambayar cewa zai iya haɗa shafa'i da wutiri ya yi su zubi ɗaya ba tare da ya zauna ya yi tahiya ya sallama ba, ya halatta. Wani yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yakan haɗa raka'o'in guda uku gaba ɗaya ya yi su lokaci guda. Wato ya yi raka'a uku ɗin ba tare da ya zauna tsakanin su ya yi sallama ba. Kuma daman abin da ake kira sallar witiri shine a samu ɗaya daga cikin raka'o'in mara abin nan cika ce ba mara ce ba ta da ƴar uwa. A samu ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara ko 11 ko 13, wannan su ake kira wutiri. Gaba ɗaya in aka haɗa sun zama wutiri. Don haka kalmar shafa'i ɗin ana faɗarta ne kawai don dai koyarwa, don a baka wani abu na ilimi cikin sauƙi, a ce ka yi raka'a biyu ka zauna ka yi sallama ka tashi ka kawo ɗaya, amma duka sunan su witiri. Saboda ka sallar da ake yi ɗin nan da daddare raka'a 11 duk gaba ɗaya in ka ga dama ka kira ta salatul witr, gaba ɗaya sunanta witiri. Sai mai tambaya ta ƙarshe da yake tambayar cewa menene ma'anar la'allakum tattaqun da aka faɗa a cikin, ko kuma menene ma'anar taqwa da aka faɗa a cikin faɗar Allah ta'ala la'allakum tattaqun a ayar farlanta azumi.
Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Abinda malamai suke cewa shine taqwa, shine aikata abin da Allah ta'ala ya wajabta maka na wajibi, kaga ka zama ka aikata wannan, sannan ka gujewa abin da Allah ta'ala ya haramta maka, ya ce ya hana ka, ya haramta maka aikatawa. To in kai abin da yake wajibi akan ka, ka guji abin da ya haramta akan ka, to ka sanya garkuwa tsakaninka da fushin Allah, ka sanya garkuwa tsakaninka da wutar Allah, ka sanya garkuwa da tsakaninka da azabar Allah. To wannan shine ake kira taqwa. At-taqwa shine an taj'ala lillahi bainaka wa baina ghadabillahi wa azabihi wa iqabihi wiqaya bi fi'l al-wajibati wa tarki al-muharramat, bi imtithal al-wajibat wa tarki al-manhiyat. Wannan shine abin da ake nufi da taqwa. Saboda haka duk mutumin da ya kiyaye abin da Allah ta'ala ya wajabta masa ta hanyar ya aikata, ya kiyaye abin da Allah ta'ala ya haramta masa ta hanyar ya nisance su, to wannan shine mai taqwa. Zai mu haƙura da tambayoyin iyanan gobe insha Allah ma ƙara wasu. Bismillah malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Ayar da ta gabata.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa yawma nusayyiru al-jibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Allah ta'ala ya ce wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Ubangiji ta'ala ya ce wa uridu, kuma aka bujuro da su ala rabbika saffan, sahu sahu ga Ubangijinka. Mun yi maganar sahu ko da ya zama sahu ɗaya ne ko kuma ya zama na sahu ne ɗaya bayan ɗaya, ko kuma kowane sahu gwargwadon irin halayen mutanen da aƙidar su, sai a haɗa su guri guda a yi musu sahu guda. To a wannan lokacin Ubangiji ta'ala zai ce da su, mala'iku za su gaya musu da qad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, gashi yanzu kun zo mana, haƙiƙa kun zo mana kamar yadda muka halicce ku a karan farko. Da can kuna ƙaryata halittar, kuna ƙaryata dawowarku, bayan kuma mu muka halicce ku a da babu ku muka yi ku, amma kuma kuka dawo kuna ƙaryata za ku dawo. To yanzu gashi kun dawo, kowa ya dawo shi kadai, yadda Allah ya halicce shi shi kadai, haka nan Ubangiji ta'ala ya dawo da shi shi kadai, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum fama nara shufa'akum alladhina za'amtum annahum fama nara shuraka shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Ubangiji ta'ala yake cewa walaqad ji'tumuna furada, gashi kun zo mana ɗaya bayan ɗaya, wato kowa shi kadai zai mutu a kai shi kabarinsa shi kadai, kuma a tashe shi kadai. Kama khalaqnakum awwala marra, kamar yanda muka halicce ku a karan farko, yadda kowa haka ya fito daga cikin mahaifiyarsa shi kadai. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, duk abin da muka baku na ni'ima na jin daɗi wanda kuka riƙa tunƙaho da shi, kuna takama, kuna rena mutane a dalilin sa, to yanzu kun bar shi ai, kun bar su duk a duniya, kun bar su a can bayan bayan ku. Wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, ba mu ga waɗanda kuke wato da'awar cewa su ne za su cece ku ba, don haka kuka riƙa tara bautar su da ta Allah. Mun neme su yanzu ba mu gansu ba, ina suke? Su zo su taimake ku mana. Laqad taqatta'a bainakum, alaƙar da ke tsakaninku da su duk ta yanke, ko kuna bauta musu kuna ganin za su yi muku wani amfani, to yanzu gashi nan babu su, babu ku, alaƙar ta yanke. Wa dhalla ankum ma kuntum tazumun, abin da kuke riyawa na cewa idan an zo lahira za su taimake ku, yanzu wannan kun neme shi kun rasa, babu shi. Saboda haka kowa yadda Allah ta'ala ya halicce shi kadai, haka nan Allah ta'ala zai dawo da shi zuwa gare shi shi kadai. Kalla sanaktubu ma yaqulu Wa namuddu lahu min al'azabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Ce wa narithuhu ma yaqulu, za mu gadar masa da abin da yake faɗa, kuma shi kadai zai zo mana. To wanda Allah ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda, kowa haka zai zo wa Allah ta'ala ranar gobe kiyama shi kadai. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa yuhsharu an-nasu yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla. Qultu ya Rasulullahi ar-rijalu wan-nisa jami'an yanzuru ba'dhum ila ba'd. Faqala ya Aisha al-amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yuhsharu an-nasu yawmal qiyamati, za a tattaro mutane zuwa ga hisabi ranar gobe kiyama, hufatan, babu takalma a kafafuwansu, sannan uratan, kowa a tsirara, gurlan kuma masu loba. Sai Aisha ta ce ya Rasulullahi, maza da mata kowa na ganin kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Tsananin al'amarin ai ya fi ƙarfin, ya fi gaban wani ya tsaya na kallon wani, kowa ta kansa yake. Haka nan Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ya ayyuhan nas innakum tuhsharuna ila Allah hufatan uratan ghurla kama bada'na awwala khalqin nu'idu ala wa inna awwala al-khalaiq yuksa yawm al-qiyamati Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya ku mutane, lalle za a tara ku, za a tattara ku zuwa ga Allah ranar gobe kiyama, babu takalma, babu tufafi a jikinku, sannan kuma ga ku da loba. Kamar yadda Allah ya ce kama bada'na awwal khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara halitta haka za mu mai da ita, haka kuka zo duniya haka za ku koma ga Allah. Ala wa inna awwalal khalaiq yuksa, farkon halittu wanda za a sa masa tufafi a tufatar da shi ranar gobe kiyama, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine Annabi Ibrahim. Haka nan Imam Tabari ya fitar da hadisi daga Sauda binti Zam'a, hadisi ne hasanul li ghairihi, daga Sauda bintu Zam'a radiyallahu ta'ala anha take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa yub'athu an-nasu hufatan uratan ghurla qad aljamahum al-araq wa balagha shuhum al-adhan فقلت يبصر بعضنا بعضا فقال شغل الناس لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sauda bintu Zam'a yake cewa za a tara mutane, za a tashi mutane, babu takalma a jikinsu, babu tufafi kuma da loba. Qad aljamahumul araq, wanda gumi zai yi musu linzami, wato zai shanye su har zuwa bakin su. Wa balaga shuhumul adhan, har ma ya kai kunnuwansu. Sai Sauda take cewa Rasulullahi, kuma duk muna ganin juna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ai shugulan nas, an ɗauki hankalin mutane a lokacin. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kowa a ranar akwai abin da ya dame shi. Saboda haka kowa ta kansa yake, kowa nafsi nafsi yake, annaba kansu nafsi nafsi suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam da annaba babu abin da suke cewa a lokacin sai Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Imam Ahmad ya fitar da hadisi daga Abdullah ibn Unais daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yuhsharu an-nas yahshuru Allahu al-ibada yawm al-qiyamati, aw qala yahshuru Allahu an-nas yawm al-qiyamati uratan ghurlan buhma. Qala qulna wama buhman? Qala laysa ma'ahum shay. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa za Allah ta'ala zai tattara bayi, ko kuma ya ce zai tattara mutane ranar gobe kiyama, uratan tsirararsu, haihuwar uwarsu, ghurlan da loba, buhman kuma tinkinsu. Sahabbai suka ce menene buhman? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa ma'ahum shay, tinki babu komai tare da su. Duk abin da suka tara a nan duniya ko suke takama da shi, suke tinkaho da shi a nan rayuwarsu ta duniya, a ranar babu wani wanda zai je wa Allah ta'ala da shi, kowa zai je shi kadai. Shi yasa Allah ya ce bal za'amtum, ba haka abin yake ba, kun dai riya cewa Allah naj'ala lakum maw'ida, ba za mu sanya muku wani lokaci ba, wato lokacin da za mu tashe ku mu dawo da ku, mu tattara ku guri ɗaya, mu yi muku hisabi, mu sakan kama wanda ya kyautata aiki da kyakkyawan sakamako, wanda ya munana aiki kuma Mai masa mummunan sakamako. A'a, kun zaci cewa wannan abin da ake faɗa muku, abin da ake faɗa muku cewa ƙarya ake yi, ba gaskiya ake ba, don haka kuka ta aikata miyagun ayyuka wanda a yau gashi nan kuna ganin su, za ku kuma kunyata. Shi yasa Allah ya ce wa wudi alkitabu.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Allah ya ce wa wudi alkitabu, kuma aka sanya, aka ajiye littafi, fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, to zaka ga masu manyan laifuffuka suna a tsorace, suna a firgice daga abin da yake cikin wannan littafi. Waya kuluna, kuma har suna cewa ya wailatana, ya kai can mu, mali hadhal kitabi, wani irin littafi ne wannan, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya barin ƙaramin laifi da babban laifi sai ya kididdige shi. Wa wajadu ma amilu hadiran, suka samu abin da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada, kuma ubangijinka baya zaluntar wani ɗaya. Wato Allah ta'ala ya ci gaba da gaya mana bayan bujuro da waɗannan masu laifuffuka, an bujuro da su gaban Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala ya sanya ana gaya musu wannan magana, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'al lakum maw'ida. To a lokacin kuma sai a kawo littafin ayyuka a aje kowa nashi, shine wa wadi alkitab, a kawo littafin ayyuka a aje kowa nashi. Alkitab a nan wasu malamai suka ce ana nufin jinsul kitab, saboda kowa za a bashi littafin sa ne, kowa da littafin sa. Saboda haka alkitab ana nufin alkutub, ay littattafai na ayyukan mutane, ayyukan da mutane suka yi tun lokacin da taklifi ya hau kansu, tun lokacin da aka fara ɗora alkalamin rubuta musu lada ko alhaki, to za a kawo littafin da ya ƙunshi dukkan wannan abubuwa, kowa nashi aje masa. Saboda haka alkitab a nan ba guda ɗaya ba ne, littattafai ne, sai dai an kawo alif da lam wacce take nuna istigraqul jins, saboda ayoyi daban-daban alqur'ani sun nuna mana cewa kowa da nashi littafin. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba. Allah ta'ala ce kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kowane mutum muna sanya masa aikin sa a wuyansa, shine wa nukhriju lahu yawm alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Ranar gobe kiyama mu fitar masa da littafi wanda zai gan shi a gaban sa a buɗe, a ce da shi iqra kitabaka, karanta littafinka, kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba, yau kai kadai ka isa kai wa kanka hisabi, kai wa kanka wato shari'a, ka cancanci yabo akan abin da kai ko ka cancanci fallasa. Saboda haka ga abin da kai a nan gaban ka, karanta da kanka. Haka nan akwai inda Allah ta'ala a cikin suratul haqqa yake cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, wanda aka bashi littafin sa a hannunsa na dama ya ce ku karɓi littafi na ku karanta, har zuwa inda Allah ta'ala cewa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Kaga ashe kowa littafin sa daban, kowa littafin sa daban za a bashi a hannunsa. A cikin suratul Inshiqaq Allah ta'ala ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wanda aka bashi littafin sa a hannunsa na dama to da sannu za a yi masa hisabi mai sauƙi. Haka nan ya ce wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fa sawfa yad'u thubura, wanda kuma aka bashi littafin sa bayan bayansa to wannan shine zai kirawo halaka. Saboda haka ashe waɗannan ayoyi suna nuna mana alkitab da aka ambata a nan ana nufin jinsul kitab, ana nufin wato littattafai, kowa da littafinsa da za a bashi. Kuma da Allah ta'ala ce mimma fihi, fihi ɗin zaka ga zamiri ne na abu guda ɗaya, to amma an yi la'akari ne da lafazin alkitab din, shi yasa aka kawo zamirin fihi din ya zama shi ma mufradi. Al-Imam al-Ghazali yana cewa akwai littafi guda ɗaya ne wanda zai ƙunshi jami'ul li jami'u ma huwa mutafarriqun fil kutubi, zai ƙunshi duk abin da yake cikin sauran littattafan.
Wato bayan kowa da nashi littafin a hannu wanda Allah ta'ala zai danka masa ko a hannun dama ko a hannun hagu, to kuma akwai wani littafi guda ɗaya wanda shi zai ƙunshi dukkan abin da yake cikin waɗancan littattafai gaba ɗaya. Wala Allah ya ɗauki wannan maganar ne daga wannan ayar wa wudi alkitabu, cewa wa wudi alkitabu shi wannan littafi ne da ya ƙunshi abin da yake cikin sauran ƙananan littattafai wanda suke hannun kowane mutum. Akwai kuma guda ɗaya da za a tattara dukkan abin da yake cikin waɗancan littattafai a rubuta a cikin wannan littafi guda ɗaya. Kamar a ce akwai makaranta da rijistar kowane aji, sannan kuma a yi rijista guda ɗaya da ta ƙunshi dukkan ɗaliban da suke wannan makaranta ba tare da tantance aji kowane aji da nashi rijistar ba. Saboda haka illa iyaka dai kawai kowane aji zai zama akwai tashi akwai nashi list ɗin a guri guda. Akwai wanda daga cikin malamai wanda suke na zamani, shine Habannaka, Hassan Habannaka, a cikin tafsirinsa Ma'arijut Tadabbur, Ma'arijut Tafakkur wa Daqa'iqut Tadabbur, yana cewa wannan littafi da Allah ta'ala yake magana anan bi mathabati lawhatin ko lawhin kabir, wato wani babban allo ne babba wanda a ciki za a riƙa nuna wa mutane ayyukansu kamar majigi da hoto da sauti. Saboda haka duk abin da suka yi za su gani. Kuma sannan shi wannan allon babba yana tattare da ƙananan allulluka a cikinsa ta yadda kowa zai ga aikinsa shi kaɗai, sannan zai iya ganin na ɗan uwansa ma in ya ga dama. Saboda haka za a nuna masa, za a nuna wa kowa tarihinsa tun daga haihuwarsa har zuwa mutuwarsa, da duk abin da ya yi da abin da ya aikata mai kyau da mara kyau, da abin da ya ƙudurce a zuciyarsa bai aikata ba, da aƙidarsa da niyyarsa da komai da duk wani motsi nashi zai riƙa ganin su gashi nan bisauti was sura, da hoto da kuma sauti. Yace za a sa su a gaban su wanda za su riƙa kallo, kuma za ka iya ganin na wani ma. Wannan shi abin da ya fassara ita wannan aya kina wa wudi alkitab. To amma abin da ya faɗa ɗin nan ba yadda za a ka iya hararo shi a cikin wannan ayar ko kuma a wata aya daga cikin ayoyin Alkur'ani. Saboda me? Saboda ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya abin da suke nunawa, babu inda suke nuna bisauti was sura, babu inda suke nuna cewa abin da za ka gani a cikin wannan littafin sauti ne da hoto, wato sauti ne da hoto. Abinda ake nunawa karantawa za a yi, kaga ba ce karantawa rubutaccen abu ne kenan. Saboda haka abu ne wanda yake rubutacce. Ayoyin da muka karanta a baya, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ha umqra'u kitabiya, wanda ya nuna kenan rubutu ne nassi, ba majigi ba ne wanda za a gani kamar hoto. Saboda haka maganar da ya faɗa wata magana ce da ba za ta iya tabbatuwa ba sai an samu nassi na wahayi, saboda magana ce ta gaibi. Abinda yake duk gaibi ne ba mu gan shi ba, to ba za mu iya ijtihadi ko kawai mai amfani da kwakwalwarmu mu ce ga yadda abin zai kasance ba idan ba wani nassi ne ya tabbatar da haka ba. Saboda haka wannan magana tashi a bar watsarwa ce. Allah ya ce fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, zaka ga wato kai mai karatu ko kai wanda kake sauraron karatun Alkur'ani wanda Allah yake magana da kai, fatara zaka ga almujrimina, zaka ga masu laifi. Wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Ibn Ashur yana cewa fatara ɗin nan wannan khitab din ba ga annabi ba ne sallallahu alaihi wa sallam, ba shi ake nufin zaka zai gani ba, saboda shi annabi sallallahu alaihi wa sallam a wannan lokaci matsayinsa yana can, matsayi ne na koli, ba za a kawo shi wannan guri da ake ta wannan fama ba. Saboda haka shi yana can fi maqamatin aliya. To Allah ta'ala yana magana da kai da kake sauraron karatun Alkur'ani, ka halarto da surar a kwakwalwarka, kaga kamar gashi nan ma ga sunan, fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, kaga masu laifi suna cike da tsoro saboda abin da zai biyo baya. Ga abin da yake cikin littattafan su nan sun gaggani, kowa ya ga abin da ya aikata tun daga lokacin da alƙalamin taklifi ya hau kansa har zuwa lokacin mutuwarsa, gashi nan babu wani abin da aka bari. Saboda haka wannan rubutaccen littafi na ayyukansu ya tona musu asiri, ya fallasa musu asiri. Miyagun ayyukansu ga sunan duk sun fito ƙarara, kowa ya gani zai iya karanta abin da suka aikata. Saboda haka suna tunanin za su shiga kunya a bainar jama'a yayin da aka shiga karanta abin da yake cikin wannan littafi nasu, ko aka zo yi musu shari'a, ko kuma abin da zai biyo baya na azaba mai tsanani Yayin da Allah ta'ala ya tashi musu sakayya akan waɗannan miyagun ayyuka da suka yi, wanda kuma aka rubuce su a cikin wannan littafi. Don haka waya quluna, sai su riƙa cewa ya wailatan. Saboda haka tsoron da suke ji ba wai tsoro na cewa ko ba za a yi musu adalci ba ne, a'a, a lokacin babu wani wanda zai ji tsoron za a yi masa, wato za a cuce shi, ba wai tsoron za a cuce su ba ne, a'a, tsoron abin da zai biyo baya na sakamakon ayyukan da suka yi miyagu, wannan shine abin da suke ji wa tsoro. Waya quluna, su riƙa cewa, aka kawo shi da sigar mudari'i, ce waya quluna, kuma su riƙa faɗa suna cewa, dan a nuna maka cewa magana ce da su yi ta maimaita ta. Kuma duk wanda ya firgita ya tsorata yayin da yake furta maganganu na tsoro, zaka samu magana ɗaya ce zai ta maimaitawa, zai ta maimaitawa. Saboda haka waya quluna fi'li mudari'i a nan yana ba mu fa'idar cewa, yana ba mu ma'anar cewa maganar za su yi ta maimaita ta ne. Ya wailatana, ya kai can mu, ya halakan mu. Shine wa yad'u thubura da Allah ta'ala ya faɗa, zai kirawo halaka. To a lokacin za su ka cewa ya wailatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ne wannan da la yughadiru saghiratan wala kabiratan, bai bar karama ba, bai bar babba ba, sai da ya lissafi, sai da ya kididdige. Saboda haka sun ga ayyukan su ne gaba ɗaya kacokam, da babba da ƙarami, da wanda ba su yi tsammanin za a rubuta shi ba amma an rubuta. Al-imam al-Biqa'i a cikin littafinsa Nazmud Durar fi Tanasubul Ayi was Suwar yake cewa raba wannan lamun din da aka yi, lamul jar din da aka raba ta, aka datsa ta wajen rubutu, idan kuka duba za ku ga mali sannan haza din daban, wanda a imla'i na abin da ka'idoji na imla'i hada lamun din za a yi da haza din, ma ita kadai, lihaza kuma za su zama haɗe, kamar yadda aka san lamul jarri yana haɗuwa ne da kalmar da take tare da shi, kamar lillahi, kaga ba li din daban ake rubuta shi ba, kuma a rubuta Allahi din daban. To saboda haka nan kuma sai aka datsa kalmar. To yake cewa wannan yana nuna maka irin firgici da tsoro da suke ciki, wanda yake nuna cewa ma suna yi suna daddatsa magana, maganar ma ba sa iya yin ta daga farko har ƙarshe, za su riƙe suna datsa maganar. To wannan fahimtar sa ce, latifa ce dai kawai daga cikin lata'if ɗinsa. Amma in ba haka ba, ai akwai a cikin Suratul Furqan, wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Yayin da suke wannan magana su a nan duniya babu wani tsoro tare da su, da ma takama da kafafa da birgewa suke, ma li hadha ar-rasul. Kaga a nan ma in ka koma mushafi zaka ga cewa an raba lamun din da haza. Saboda haka wannan dai kawai wani ɗabi'a ce ta ar-rasmul Uthmani, wanda da shi aka rubuta alqur'ani haka yake. Saboda haka wannan dai fahimtar sa ce. Suka ce mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan, me ya samu wannan littafi ne da bai bar ƙaramin aiki ba? Me yasa suka fara magana da ƙaramin aiki? Domin tabbatar da ƙaramin aikin ya tar musu da tsoro, ya tar musu da hankali. A ce dan kankanin abu ma, kankanin abu sai an faɗe shi. Sannan sai suka sake cewa wala kabiratan, duk da cewa in dai har rubuta ƙarami ai za a rubuta babba. To amma wanda yake cikin tsoro to haka zai yi ta maganganunsa. Yaya za a kawo karama? To tunda har an kawo karama, to lalle babban ma za a same shi. Saboda haka babu wani abin da ya bari da babba da ƙarami sai da ya abin nan ɗinsa. Sannan kuma ambatan ƙananan ƙananan laifuffuka yana nuna maka cewa ƙananan laifuffukan su suke jawowa wani lokaci aukawa manyan, kamar yadda Al-Fudail ibn Iyad yake cewa dijju ila Allah bis sagha'iri qabla al-kaba'ir, wato ku kiyaye Allah ta hanyar kauracewa munanan ƙananan ayyuka kafin manya, saboda yin ƙananan laifuffukan shine har zai kai ka zuwa ga yin manya, kamar da Shauƙi yake cewa nazratun wa ibtisamatun wa kalamun fa salamun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Da a fara daga kallo, a fara murmushi, a fara sallama, a fara zance, a yi alkawari, sai kuma shikenan a haɗu a yi ta aikin shashanci. To kaga ana farawa da wani abu ne ƙarami har ya kai ga babba. Sannan wannan ayar tana nuna maka cewa laifuffuka sun kasu gida biyu kenan, akwai kaba'ir, akwai saga'ir, akwai manya, akwai ƙanana.
Kuma dukkaninsu za a rubuta, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, kamar da Allah ce wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dukkan wani aiki ƙarami da babba za a rubuta shi. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. In har kuka nisanci manya-manyan laifuffuka da ake hana ku, to za mu ainihin kankare muku ƙananan laifuffukan ku, sannan wa nudkhilkum mudkhalan karima, mu shigar da ku mashiga wacce take ta karamci. Wallazina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahish wa idza ma ghadibuhum yaghfirun. Haka nan Allah ya ce allazina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah. To duk waɗannan ayoyi suna nuna kenan ayyuka akwai al-kaba'ir, akwai as-saga'ir, sabanin yadda wasu daga cikin malamai aka samu suna cewa babu wata sagira, babu wata kabira, dukkan wani aiki kabira ne. Suka ce saboda aya kana duba wanda ka sabawa ne, ba kana duba abin da kai na saban ba. Wa ka saba wa Allah ne, to tunda kowar Allah ka saba, wannan babban abu ne, babu maganar a ce wannan ƙarami ne, wannan babba. Suka ce da a ce wani sarki ko wani mai mulki zai kirawo yaransa biyu ya ba su umarnin wani aiki, ɗaya aikin da zai yi a bayan gidan sarki zai je zagaya yi, ɗaya kuma sai ya yi tafiya ta kwana da kwanaki ya je ya yi. To sai ya zama da dukansu ba wanda ya yi. In aka kawo su gaban sarki, dukkaninsu sun yi laifi, babu maganar cewa wannan aikinsa kurkusa yake, ai bayan gida zai je kawai aikinsa, wannan kuma sai ya yi guziri, ya yi bankwana da iyalinsa ya tafi. Ce to dukkaninsu sun saba wa umarnin sarki, don haka in ya tashi ya musu sakayya duk iri ɗaya zai musu. Suka ce to haka duk wanda ya saba wa Allah, kowane irin abu yayi, ƙarami ne ko babba, to ya dubuwa ya saba wa wanda ya saba wa ɗin nan ai babba ne, to don haka saban ma babba ne. Don haka suka ce babu ƙarami babu babba, dukkanin laifuffuka manya ne. To amma wannan ya saba wa nusus na Alqur'ani, kamar yadda yanzu muka gani ayoyi ga sunan Alqur'ani wanda suke nuna akwai kaba'ir, akwai saga'ir. La yugadiru saghiratan wala kabira, kullu saghirin wa kabirin mustatar, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Kaga ashe akwai babba, akwai kuma kanana. Wannan banda sunna da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda suke nuna cewa akwai kaba'ir, akwai saga'ir. Sai dai mecece kabira, mecece sagira, wani laifi ne ake kira kabira, in kayi shi za a ce kayi kabira, wanne ne kuma in kayi shi za a ce kayi sagira, kayi ƙaramin laifi. To shine mafi gamammiyar magana ta malamai wajen tantance babban laifi da ƙaramin laifi, ita ce wacce take cewa babban laifi shine dukkan wani abin da Allah ta'ala ya yi alkawarin narko ga wanda ya aikata shi ta hanyar zai yi fushi da shi, ko ta hanyar ya la'ance shi, ko ta hanyar a ce sakamakonsa shiga wuta, ko kuma za a haramta masa shiga aljanna, ko kuma a nan duniya za a yi masa haddi, ya cancanci a yi masa haddi. To wanda dukkan wani aikin da aka faɗi sakamako irin wannan a kansa, aka ce wanda ya yi kaza Allah ya fushi da shi, ko wanda ya yi kaza Allah ya la'ance shi, ko wanda ya yi kaza sakamakon shi wuta, ko aiki kaza aiki ne na 'yan wuta, ko wanda ya yi kaza Allah ya haramta masa aljanna, ko ba zai shiga aljanna ba, ko a wanda ya yi kaza za a yi masa haddi a nan duniya. To wannan shi ne ake kira kabira. Duk wanda ba wannan ba to sunan shi sagira. To wannan magana ita ce mafi haɗaɗɗiyar magana ta malamai. Sannan ita kabira, Allah ta'ala yakan kama mutum da ita a ranar gobe kiyama, yakan kuma iya shiga cikin ceton masu ceto waɗanda za su ceto ranar gobe kiyama. Ubangiji ta'ala na iya yafe masa, ana iya duba wasu abubuwansa, ko watakila ya yi ayyukan ƙwarai da yawa waɗanda za su iya danne wannan kaba'ir ɗin, Allah ta'ala ya shigar da shi aljanna. In ko ba haka ba, yana iya shigar da shi wuta, a ƙona shi gwargwadon laifinsa, gwargwadon iya kabirarsa, sannan a fitar da shi a kai shi aljanna. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus sunna, cewa kabira mai kabira baya dawwama a cikin wuta, sabanin aƙida ta khawarij da ta mu'tazilawa waɗanda suke ganin cewa mutumin da ya kabira ya shiga wuta to har abada ba zai fito ba, shi da kafirai duk ɗaya ne a wajen dawwama a wuta. To wannan maganar tasu ba ta da inganci. Sannan da za mu ga cewa a nan a mujrimina, masu manyan laifuffuka wanda su ne kafirai, za su cewa ma li hadhal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, ba zai bar karama da babba sai ya kididdige. Malamai suka ce ta ƙarƙashin wannan ayar za mu iya fahimtar kenan su ma kafirai duk da ba su yi imani ba, su ma Ubangiji ta'ala Zai kama su da laifuffukan ayyukan da ba su yi ba na shari'a, wato irin su sallah, su azumi, su zakka, abin da ake cewa furu'u shari'a. To su ma in suka je lahira, a cikin abin da za a kama su da shi akwai wannan, kamar yadda Allah ta'ala yake gaya mana: ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Kaga kunna nukazzibu bi yawmiddin yana nuna cewa kafirai ne, sun karyata babu alkiyama. Amma kuma ga cikin abin da suka samu an yi musu list ɗinsa na laifuffukan su wanda a dalilinsa za a azabta su, akwai basun ba sa sallah, ba sa ciyar da miskini, wana ba sa fitar da zakkar dukiyarsu. Saboda haka ashe hatta kafiri ma mukhatab ne bi furu'ush shari'a, kamar yadda wannan take nuna. Dan ba dan haka ba, to da a cikin littafin su ba za su ga saga'ir zunub ba, da kawai sai a rubuta kaba'ir din, amma har saga'ir sai da aka rubuta musu. Allah ta'ala ce wa wajadu ma amilu hadira, kuma suka samu abin da suka aikata a halarci, an halarto musu da shi. Allah ta'ala ya halarto musu da shi a nan abin a nan alkiyama a gaban su, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar da kowace rai za ta ga abin da ta aikata na alkhairi muhdaran, an halarto mata da shi gashi nan a gabanta, wa ma amilat min su, haka nan abin da ta aikata mummuna ita shi ma gashi nan a gabanta. Mutum zai riƙa buri a wannan tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, su riƙa burin cewa ina ma akwai tazara mai nisa tsakaninta da wannan mummunan aiki. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi mawlahumul haqq wa dhalla anhum ma kanu yaz'umun. Ubangiji ta'ala ya ce a ranan ne tablu kullu nafsin ma aslafat, kowace rai za ta gani an nuna mata a fili abin da ta riga ta gabatar na ayyuka. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. A ranan ne za a sanar da mutum abin da ya gabatar da abin da ya jinkirta. Yawma tublas sara'ir, tace ranar da ake tona asirai, ko kowane abu da mutum ya aboye a ranar za a bayyana shi. Wala yazlimu rabbuka ahada, kuma Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Ubangijinka baya zalunci, don haka ba zai zalunci kowa ba. Ba zai zalunci wani ba ta hanyar ya dora masa laifin da bai yi ba, ko kuma a'a ta hanyar ya rage masa sakamakon abin da ya ce zai bashi na lada. Saboda ka kayi aikin da kake tsammanin lada, Ubangiji ta'ala zai baka har ma ya kara maka, amma ba dai ya rage maka ba. Kuma ba zai kara musu bisa uƙubar da yayi niyya zai musu ba. Wanda ya abu kaza ga laifin ga uƙubarsa, to Allah ta'ala ba zai ƙara masa akan wannan ba, balma sai dai yayi afuwa ga wanda ya so ya ga dama ya yi masa ihsani. Wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Allah ta'ala ce wanda duk yayi aiki na ƙwarai yana mumini, to a ranar lahira baya kai ya ba zai ji tsoron zulman, wato a zalunce shi ta hanyar a tauye masa ayyukansa na ƙwarai ba, ko kuma a zulman ta hanyar a ɗora masa laifin da bai yi ba, wala hazman, ko kuma a tauye masa ayyukansa na ƙwarai. Allah ta'ala baya wannan. Inna Allah la yuzlimu mithqala zarra, Allah baya zalunci gwargwadon ƙwayar zarra. Walakin an-nas anfusuhum yazlimun, mutane suke zaluntar kawunan su. Wa mallahu yuridu zulman lil ibad wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Irada zulmi ma Ubangiji ta'ala ya kore wa kansa, yayi nufin ma yayi zaluncin, Ubangiji ta'ala baya nufin koda nufin zalunci, ballantana ya zalunci wani. Don haka Ubangiji ta'ala yana tabbatarwa da kowa haƙƙinsa ne, ya bashi daidai gwargwadon abin da ya yi. Mun yi baƙi wanda suka kawo mana ziyara, kuma sun saba kawo mana ziyara duk shekara wannan majalisi. Da cewa baƙin namu kashi biyu ne, akwai baƙinmu na Kano da Jigawa, zan ce Kano da Jigawa, da suka zo mana ziyara wannan majalisi. Akwai kuma baƙi na nan, akwai Malam Yahaya mai tauhidi, wanda shi ma ya kawo mana ziyara a nan. Don haka muna maraba da su gaba ɗaya, kuma muna fatan Allah ta'ala ya sanya wannan ziyara tasu a cikin mizanin ayyukan su ranar gobe kiyama. Allah ta'ala ya ƙara ƙarfin zumunci, kuma Allah ta'ala ya tsare mu gaba ɗaya, kuma yadda suka zo nan Allah ta'ala ya maida su gidajensu lafiya. Lokacin tsayawan mu yayi.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and